Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 22 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kamar ta ɗora hannu a ka haka take jin wani mugun ɗaci a zuciyarta. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta tuno muryarsa, sai ta ji kamar ta san me irinta. Tsuguna ta a gurin tana tusa fuskar ta tsakanin kafafuwanta, ta fashe da kuka wurjanjan. Babban bakin cikin ta yayin da wannan gaɗin ya samu nasara a kanta. Gashi ta kasa gane fuskar sa duk da hasken fitila. Tunda take a duniya babu namijin da ya taɓa kusantar ta kamar haka, sai shi har yi nasarar taɓa mata jiki. Bayan shi sai sarki ranar da suka zo tare da Madubo, shi ma kuma bai yi a banza ba, sai ta ɗauki fansa abin da ya mata. Ta daɗe tana kuka a tsuguna a gurin, daga bisani ta miƙe ta shiga gida. Duk suna zaune a tsakar gida, Sallau yana mayar musu da magana abin da ya faru, amma kirikiri ya ƙi ya fito da kuɗin. Tana ji uwa tana cewa ai yanda Shamsiya take faɗa mun mutumin da ya zo ya yi mata, sabida haka ko da sake dawowa ka haɗa shi da ita kawai. Amma me za a yi da waccan matsiyaciyar yarinya? Nan suka yi ta zagin Balaraba gami da mata mugun baki, duk tana jin sa a ɗaki. Abin da yana ta kwana a gidan da ta kama haya shine babu fenti babu shara. Yanzu fitar da tema kenan domin ta sa yara su share mata gidan, tunda an yi fenti da yamma. Haka ta kwanta ta sa Sadiya da Usman a gaba tana kuka. Tunda take bata taɓa kukan maraici sosai ba sai yau. Da wuri ta tashi ta shirye-shiryenta tsaf, ta shirya su Usman cikin kayan makaranta, ta haɗa musu shayi suka sha. Ita ma ta haɗa ta sha, tana zaune gefen katifa. Wayarta ce ta fara kara, tana dubawa ta ga Madduba ne. Sai da ta kusa katsewa ta ɗauka, ajiyar zuciya ta ji yana saukewa. Sai ya bata tausayi. Sallama ta cikin muryarta mai daɗin sauraro. Ya ce, "Gimbiya, kin tashi lafiya?" "Lafiya kalau, kaifa?" "Ni ma kalau na tashi, jiya ne ta kiran wayar ki tun safe a kashe. Gashi baki fito kasuwa ba." Cikin nutsuwa ta ce, "Wallahi kuwa na kashe ne saboda ina da uzuri. Na gode sosai." "Wani uzuri ne wannan, da alama kina cikin damuwa?" Ya faɗa cikin tausayi gami da so da ƙauna. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yanzu zan fito zan kira ka sai mu haɗu, domin maganar ta wuce a faɗe ta a waya." "Ok, to insha Allah yanzu zan fito sai mu haɗu. Amma ki cire damuwar komai a ranki, kin ji?" Ƙwallo da take ƙoƙarin zubowa mata ne take ƙoƙarin mayarwa ta ce, "Nagode Yusuf, sai mun haɗu." Kashe wayar ta ta ajiye gefen katifa ta ci gaba da kurɓar ruwan shayinta. Sha take yi kawai amma zuciyarta babu daɗi. Tana ji hayaniyar mutan gidan a tsakar gida. Uwa sai cinikin awara take, babu abin da ya dame ta. Anisa ta fito daga ɗakin nata ta ja ƙofar gami da sanya mata kwaɗo. Ɗanta na tsaye bakin ƙofar fita, hannunta riƙe da wani ƙaramin buhu. Da alama kasuwa za ta shiga. Wani kallon banza ta watsa Balaraba ta ci gaba da magana da uwa da ke zaune a kujera 'yar tsugunu tana faman soya a awara. Gaishe su ta yi suka ki amsawa, ta ce, "Matar kawu, an tashi lafiya?" Sadiya da ke sunkuye tana wanki bakin rijiya ta ce, "Lafiya lau Balaraba, kin fito?" "Eh," Balaraba ta faɗa tana ƙoƙarin barin gurin. "Allah ya ba da sa'a," matar kawu ta faɗa ta ci gaba da wankinta. "Amin," Balaraba ta faɗa ta nufi ƙofar ɗakin iya. Iya a jiki yayi sauƙi suka gaisa a gurguje ta ajiye mata kular abincin Sadiya ta mata sallama ta fita. Ashiru yana cikin Nafef yana jiran fitowarta. Don haka tana shiga suka gaisa cikin mutunci ya ja Nafef ɗin suka bar unguwar. Dab da za su shiga kasuwar wayar ta ta kara, tana dubawa ta ga Madduba ne. Ɗagawa ta yi ta ce, Ina titin jar ƙasa yanzu, zan tsaya daidai masu sai da lemo da aiba, sai ka same ni a nan." "Oke, ga nan zuwa," Madiba ya faɗa gami da kashe wayar. Fita je daga Nafef ɗin ta sallama Ashiru. Niqab ɗinta ta fito da shi ta sakaye fuskarta saboda zirga-zirgar jama'a, duk da safiya ce. Ko minti 10 ba ta ba ta ga wata mota mai kyau ta yi fakin a gabanta. Ɗauke kanta ta yi domin ta san ba motar Modibo ba ce. Fitowa yana murmushi ya ce, "Gimbiya, wannan shan kamshin naki yana burge ni. Gaskiya dole maza su dinga jin shakkarki." Jin muryar sai ya sa ta yago da murmushi a fuskarta ta ce, "Barka da zuwa."
Barka ka je Gimbiya, shigo mota mana, ya faɗa yana buɗe mata ƙofar mota. Tunda take bata taɓa shiga motarsa ba sai yau, saboda haka nutse ta shiga. Ya mayar da murfin ya rufe, ya zagaya ya buɗe ya shiga shi ma. Modibo ya kalle ta nutse ya ce, wannan niqab ɗin yayi miki kyau Gimbiya ta. Ƙoƙarin cirewa take tace, ka gani kuwa ala dole nake sa shi saboda kallon da ake damuna da shi. Ni aikin yi min gata, ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Ya ci gaba da cewa, da zaki dinga sawa daga nan har lokacin aurenmu. Kallon shi take cikin nutsuwa tace, Yusuf, da gaske wai kana so na? Ƙwarai kuwa, ya faɗa cikin shauƙi saboda jin daɗin gashi gata. Idanuwanta ne fara taruwa tace, zaka iya aure na ni da ƙannena biyu, wato Usman da Sadiya? Cikin tausayi ya ce, ƙwarai kuwa, da abin da kike so ina so, balle Usman da Sadiya. Gimbiya ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan riƙe ki da amana. Hawaye ne ya fara zuba a fuskarta. Ta so ta danne kuka amma ya ƙi dannuwa. Ta ce, na gode sosai. Ina ji a rayuwata ba da mai ƙaunata kamar ka. Na auna ka sosai, na lura tsakani da Allah kake so na. Ba wani abu na ne yake burge ka ba, shi yasa na yanke shawara tsayar da kai a matsayin mijina kuma uban yayana. Saboda haka in ka shirya kawai ka fito mu yi aure in huta da bala'in da nake ciki. Shi ma kamar zai yi kuka yake rarrashin gimbiyar tasa, don hankalin shi ya tashi. Ya ce, kin yi magana akan gaba Gimbiya, dama ke kaɗai nake jira ki amince min. Na ji daɗi, insha Allahu zan fito. Zan fitar da ke kuma daga cikin halin da kike ciki, zan aure ki domin kyawun halin ki ba don kyau da wani abu naki ba. Ni ina son ki tsakani da Allah. Ya ƙarasa maganar jikinsa yana rawa, ji yake kamar ya yayi mata damuwar da ke damunta. Rarrashin ta yake har sai da ya ga damuwar ta ɗan ragu, domin har dariya ta yi masa. Suka ci gaba da hirarsu cikin so da ƙauna. Ya ce, yau ba za ki shiga kasuwa ba ne? Girgiza kai ta ce, yau ba zan shiga ba, zan koma gida ne domin akwai sauran aiki da na bari. Zan tare a sabon gidan da na kama haya. Gaban shi ne ya faɗi ya ce, kamar yaya kin kama haya? Wace irin haya? Sun koyar da kai ta yi ta ce, gida mana. Cikin mamaki ya ce, Gimbiya kin kama hayar gida? Kika ce mun? Ai maganar babu daɗin ji. Ke baki san yanzu sai ki zama abun kwatance ba ne? Kamar ki budurwa kina zaman kanki, gaskiya ban amince ba. Ya ƙara ce maganar da ɓacin rai a fuskarsa. Yanzu ya kake so a yi? Ta faɗa da damuwa a ranta domin ba ta son tona asirin gidansu. Sassauta murya ya ce, ki bar maganar kama hayar gida, ki yi haƙuri ki koma gidanku. Ki ci gaba da zama kamar yau ne komai zai wuce. Shikenan zan bi maganar ka, ta faɗa cikin tausayawa kanta. Yauwa na gode Gimbiya ta, ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi na jin daɗi. Wayarsa ce ta ƙara, yana dubawa ya ga sarki ne. Balaraba ya kalla fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, ga mutumin ki fa. Wane ne? Ta faɗa cikin rashin sani. Sarki ne. Shan kunu ta ɗauke kanta, murmushi ya kawai girgiza kai. Tana ji yana mishi magana yana amsawa sama-sama. Da alama wani abun yake tambayarsa. Yana gama wayar ya kalle ta ya ce, mu je in kai ki gida. Yana can yana jira na yanzu. A yamutse ta ce, gashi ni kuma ban gaji da ganin ka ba, sai yaya kenan? Agogon hannun shi ya kalla da murmushi a fuskarsa ya ce, ki yi haƙuri, in kin bani dama zan shigo da daddare sai mu karasa gaisawa. Yanzu muhimmin abu ne ya kira ni a kai. Tabe baki dai ta ce, wannan ɗan renin hankali ne wallahi, na tsane shi. Cikin mamaki yake kallon fuskar ta, ta canja da yanayin damuwa. Ya ce, har kike rantsewa Gimbiya yanzu ɗan uwan nawa kika tsana? Tabe baki dai ta ce, rainin wayo ne da shi. Wai shi ɗan sarki, ni fa gaskiya ko aure muka yi bana buƙatar ganin shi a gidanmu. Shiru Modibo yana jimanta al'amarin ya ce, ya kamata ki rage wannan sanar da kike masa, domin wata rana za ta iya zama so kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shiru ta masa kawai ya ce, mu je in kai ki gida ki huta, don Allah kar ki sake fitowa waje, don ba na son rana tana dukar min fuskarki mai kyau da kwarjini. Murmushi ce kawai yana yar dariya ya kunna motar suka bar gurin. Kafin suka karasa gidan su Balaraba, kira ne ya shigo wayarsa, yana duba ya ga mutumin sa ne. A fili ya ce, aiki ya haɗa ni da wanda baya son jira. Gimbi ya ɗauki wayar nan, ya faɗa cike da ba da umarni. Aiko ba tare da ta duba wane ne yake kira ba, kawai ta ɗaga wayar gami da kara ta a kunne. Ta yi sallama cikin siririyar muryar ta mai daɗin saurare. Gaban shi ne ya faɗi jin muryar ta sai ya ɗib. Sallama ta ƙara yi tana duban fuskar wayar a karo na biyu domin ta ga wane ne.
Magajin sarki sunan da ta gani kenan ta san kowaye. Tsaki ta ja za ta kashe waya, ya ce, "Ke, ina mai wayar yake ne? Ke da shi duk kun zama shashashai, da Allah ba shi wayar za mu yi magana. Kuma ki yi kuka da kanki gurin yi min tsaki. Kin yi min sau biyu, kar ki ka sake ki sake yin na uku." Wani tsakin ta ƙara ja a karo na biyu, ta miƙa wa Modibo wayar ba tare da ta ce komai ba. Karɓa ya da hannu ɗaya, ɗayan kuma yana tuƙi da shi, ya kara a kunnensa gami da faɗin, "Ya aka yi ne? Gani nan fa akan hanya. Kar Allah ya sa ka zo ɗin." Sarki ya faɗa rai a ɓace, ya ci gaba da cewa, "An ɗora min nauyi duk a kanka. Tun safe na kira wayarka don wulakanci kana min hanya hanya, saboda kana tare da wannan mara kunyar yarinyar da in kai wasa sai ta lalata ka. Ka ja mata kunne da kyau, duk ranar da ta kuskura ta kuma yi min tsaki sai na sa an ɗaure ta na tsawon kwana 3. Ba budurwarka ba ko mecece ɗinka bai dame ni ba, sai ta ɗauki hukunci tunda kai so ya rufe maka ido. Kana gani tana abu na rashin kamun kai amma ka kasa tsawatar mata." Yana gama faɗa haka ya kashe wayar yana wani irin huci. Ji yake kamar ya je ya sami yarinya ya koya mata hankali. Ranar da suka fara zuwa gidansu shi da Madubu ta yi masa tsaki. Jiya ta yi masa, yau ma ta yi masa. Uku kenan. Matuƙar ta ƙara wani to sai ta fuskanci hukunci. Babu abin da Madubu ya ce, kawai ya ajiye wayar yayi a gefensa. Balaraba ta kalle cikin ɓacin rai ta ce, "Na lura kana matuƙar tsoron mutumin nan. Dubi irin masifar da yake maka a waya, tamkar wani mahaifinka, amma ka yi mishi shiru baka ce komai ba. Gaskiya ka canza tsari, domin ina gani ko aure ma muka yi da abin da ya ce shi za ka yi amfani da shi." Ta ƙara ce maganar tana zumbura baki. Ajiyar zuciya ya sauƙi daidai lokacin da yake fakin ɗin motar a bakin hanya. Ya ce, "Kin kasa gane sarki Gimbiya. Na faɗa miki halin shi ne haka, yana da saurin ɗaukar zafi ga muskilanci a cikinsa. In ban da ni babu wanda yake sakewa. Ni ne shi, shi ne ni, shi yasa nake so ku samu fahimtar juna ke da shi. Amma ina neman alfarma a gurinki dan Allah." Ya faɗi magana yana kallon ta sosai ya ci gaba da cewa, "In banda kina da alaka da ni da yau babu abin da zai hana ki ki kwana a rufe, don babu abin da sarki ya tsana kamar ka yi masa tsaki ko ya magana ka share shi. To duk yanda kuke da shi zai nuna maka kuskurenka, saboda shi mutum ne mai matuƙar son girma da rashin son wasa. Kullum a kame yake. In kika fahimce sosai za ku zauna lafiya. Haka ne kike ganin kamar ɗan wulakanci ne shi." Jin abin da Modibo ya ce akan sarki ya sa Balaraba ta ƙudurta a ranta za ta dinga yi masa domin ta kuntata masa, amma ba za ta nuna a gabansa ba domin kada ce ba ta jin magana. Yanzu ma kwantar da kai ta yi, ta ce, "Yusuf, ba wai ina gudun shi ba ne, ni kawai jina ne bai haɗu da nashi ba tun ganin farko da na mishi, amma domin faranta maka rai zan yi ƙoƙarin sa shi a zuciyata." Murmushi Modibo ya ce, "Yanzu abin da zaki nuna min na san kin daina, bari in kira wayarsa sai ki bashi haƙuri." Girgiza kai ta da murmushi a fuskar ta ta ce, "Shikenan, ka kira shi." Wayar ya ɗauka fuskar shi a sake ya fara kiran sarki. Yana ji ya ƙi ɗagawa har sai da Modibo ya kira sau uku sannan ya ɗauka. Shiru ya bai ce komai ba, jin alamun an ɗaga wayar ya sa shi saurin mika mata wayar. Ƙasa ƙasa ta yi murya ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Wani iri ya ji a jikinsa lokacin da ya ji sanyin muryarsa. Kashe wayar ya yi da sauri yana da na sanin ɗagawa domin muryar ta yanzu ta tayar masa da wani mugun tsimi wanda ya daɗe a jikinsa. Sam ɗazu bai ji wannan yanayin ba sai yanzu. Domin bai tsammaci jin muryarta za ta ba shi haƙuri ba. Tashi ya tafi ya kwanta yana jin wani iri a cikin ransa. Sai juyi yake yi amma ya kasa bacci, ya kawo Modibo ya zo ya tarar da shi. Yana zuwa yana ganin shi ya ƙara shan kunu ya tashi ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka. Riga da wando irin na shan iska ya sanya a jikinsa ya fesa turaren shi mai kamshi. Sannan ya je ya zauna. Har yanzu fuskar shi babu walwala, ya kalli Modibo yana yatsa ne fuska. Ya ce, "Sai yanzu ka ga damar zuwa kenan. Kana can tana wure maka kunne ko mijin ta ce?" Zama Modibo ya kusa da shi yana wata irin dariya cikin jin daɗi. Ya ce, "Wallahi kamar ka sani kuwa. Yanzu ma da ƙyar na taho domin na kasa gajiya da kallon kyakkyawar fuskar ta." Wani irin kallo ya masa yana jin kamar ya gaura mishi mari. Ya tsani ya ga namiji na zumuɗi a kan mace. Cikin gatse ya ce, "Me yasa baka kwana a can ba?" "Yau kwana nawa ne?" Modibo ya faɗa yana wani limshe ido. Wani iri sarki ya ji a zuciyar shi jin abin da Modibo ya ce. Gyara fuska yana ɗan taɓe baki ya ce, "Bayan ka ƙi ka ba da haɗin kai, Kana can tana hure maka kunne. Tuntuni nake neman ka in faɗa maka abin da na binciko a kanta. Gyara zama Modibo ya ce, ina sauraron ka. Na san dai abin da zaka binkito to na alkhairi ne, domin na san Balaraba ba ta da aibu wanda zai hana ni aurenta. Yarinyar da kake so ka aura 'yar dafa ce, ya faɗa kai tsaye. Sakin baki Modibo ya cikin mamaki ya ce, ban fahimci abin da kake nufi ba, 'yar daba kamar yaya? Ina nufin tana yawo da wuƙaƙe a jikinta, tana sukan wanda ta ga dama. A inda na samu labarin cewar ta cire wa ɗan uwanta ɗan yatsa. Wani mugun ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyar Modibo. Idanuwansa suka kankance, ya ce, kalmar da zaka faɗa kenan akan kamilalliyar yarinya, baka ji kunya ba? Wace irin kunya kuma, ana maka maganar gaskiya. Wannan maganar ta fito ne daga bakin ubanta karewa ma. Ya karasa magana yana ɗage kafaɗa alamun bai dame shi ba. Na abin da aka faɗa maka akan Balaraba ƙarya ne, makiyanta ne kawai masu neman su ga bayanta. Ya ƙara shi magana cikin jin haushi. Murmushin gasaita ya ce, shikenan, in an jima da daddare ka shirya mu je unguwar tasu ka ƙara tambaya ka ji da kunnenka. Ko baka faɗa ba dama za ni je gurinta. Ni fa da abin da za a faɗa kan yarinyar nan sai dai a faɗa, amma sai na aure ta insha Allahu. Ya mutse fuska ya ce, Allah ya sanya alkhairi, na san dai ni kake faɗa magana. Miƙewa Modibo yana ƙoƙarin fita, ya ce, ai duk kai ka jawo, kana nuna tsananin ƙinka akan yarinyar. Ko da zai ce maka tsaki na ce ta baka haƙuri duk dan ku fahimci juna. Yana gama faɗar maganar sa ya fice daga ɗakin. Hakan da ya tabbatarwa da sarki ya yi fushi da shi kenan. Modibo mutum ne mai tsananin haƙuri da kau da kai. Ganin fushin shi sai an shirya saboda za ka yi ta mishi abu yana haƙuri. Amma in ya fushi ana daɗewa bai sauko ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.